Kamar yadda kowa ya sani, Alkur'ani mai girma, kowane ɗan adam, komin ƙanƙantan iliminka akan Kur'ani, ba sai lalle musulmi ba ko wanda ba musulmi ba, zai yarda da cewa Alkur'ani wanda ya fara karanta shi wani mutum ne, sunansa Muhammad, tsira da aminci, wanda aka haife shi a ƙasashen Larabawa da ake kira Makka. Ba bambance-bambancen ra'ayi dangane da koma waye wanda yake da ilimi ɗan ƙanƙani na Alkur'ani, ko musulmi ko kuma wanda ba musulmi ba. Kuma dangane da yadda wannan Alkur'ani ya samo asali, akwai da dama zarge-zarge, amsoshi daidai ko ba daidai ba, dukkansu za a iya haɗa su a kuma karkasa su gida uku. Na farko shine manzon Allah, tsira da amincin Allah, ya zama da tunaninsa ko kusan hakan ko ba da tunanin nasa ba ya rubuta Kur'ani. Kashi na biyu kuma, zargin manzon Allah, tsira da amincin Allah, shi ya rubuta Kur'ani da kanshi, wai ya koya daga wasu gurare ko kuma ya kwafa ne daga littattafan wasu addinai. Kashi na uku shine cewa Kur'ani ba ɗan adam bane ya ƙirƙire shi, ba yin ɗan adam bane, kuma kalma bayan kalma wahayi ne daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Duk ansan da ke zuciyarka dangane da mafarin Alkur'ani za a iya dangana shi ne daga wannan kashe-kashe guda uku. Ko amsoshin sun kai 100, za a iya kasa su a cikin wannan kashe-kashe guda uku. Yau za mu nazarci mu kuma tabbatar da amsoshi daban-daban da aka bayar daga mutane mabambanta. Duk da lokaci ba zai bar mu ba mu tattauna dukkansu, saboda lokacinmu a ƙayyade yake, zan ɗauki wanda suka fi shahara da wanda suka fi muhimmanci wanda 'yan adam suka yi ta bayarwa. Farko za mu tattauna kan cewa Muhammad, tsira da aminci, shi ne ya ƙirƙiri Alkur'ani da tunaninsa ko makamancin haka, ko kuma ma ba da tunaninsa ba. Zai iya kasancewa babban hatsari cewa mutum ya ƙi yarda yayin da wani ya ƙi amincewa ba shi ne ya aiwatar da wani aiki mai matuƙar muhimmanci a ilmance ko a kimiyyance. To haka ne abin da ke faruwa, wanda suke ƙirƙira da kuma kushe addinin Musulunci suna cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah, shi ne ya ƙirƙiri Alkur'ani. Ba a taɓa samun lokacin da annabi ya ce shi ne ya ƙirƙiri Alkur'ani ba, ko da kuwa kalma ɗaya na Alkur'ani bai taɓa yi ba. A hakan ya ƙi amincewa ba shi ya rubuta Kur'ani ba, kuma gashi Kur'ani ya zamo gagarbadau a kalaman Larabci. To me zai sa mutum ya ƙi amincewa kalmomin da suka zama gagarbadau, mai zai sa ya ƙarya? Kuma kun san a tarihi, tun yarantansa har aka bashi annabta a shekara 40, ba a taɓa samu ko so ɗaya a ce ya yi ƙarya, bai taɓa ƙarya ba, tsira da amincin Allah, ko so ɗaya a tarihi ba a taɓa cewa ba. Kuma kafin ya zama annabi, an san shi da tsantsan gaskiya, riƙon amana da kamun kai, kuma suna yi masa laƙani da Al'amin, wato amincacce ga abokai da duk wanda ya yi mu'amala. Akwai misalai da dama. Ko wa'incan mutanen bayan annabi an ba shi annabtarsa suka ce ƙarya yake yi. A hakan masu gaba da shi da mabiyansa suna ajiye abubuwansu masu muhimmanci saboda amincinsa. Kuma hakan ya bayyana lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ya gaya ma wani ɗan uwansa cewa ka miƙa wa'innan kayayyaki ma wanda suka mallake shi, duk yadda suka murɗa. Duk da sun ce ya yi musu ƙarya, amma sun aminta da shi kuma suna ajiya a gurinsa. Me yasa? Kuma alal misali, Abu Sufyan, wanda shi ne shugaban wani kabila a Makka, Ya tafi Sarki Heracles ya nemi taimakonsa su tunkari manzon Allah. Sai sarkin ya tambaye shi, shin ka taɓa jin a wani yanayi da manzon Allah ya taɓa yin ƙarya? Ko kuma ya taɓa yin wani rashin adalci? Sai Abu Sufyan, duk da lokacin ya tsani manzon Allah, amma ya ce bai taɓa ba. To me zai sa mutum mai irin wannan gaskiya da kuma amintan mutane a ce ya yi ƙarya? Bari mu warware faɗe-faɗen masu ƙage-ƙage a kan addinin Musulunci da manzon Allah tsira da aminci. Za mu tattauna masu muhimmancin kawai. A cikin wani ƙage da maƙiya addini suka yi cewa manzon Allah ya yi ƙarya kan ba shi ya rubuta Kur'ani ba, kuma ya ce wai Allah ne saboda ya samu ɗaukaka. Muna sane cewa da yawan mutane sun yi ƙaryan annabta, suna wa'azi na ƙarya, su yi ta faɗe-faɗe domin kawai su yi rayuwa a wadace. Kuma muna da dubban misalai da ɗaruruwansu a wannan zamani namu. Amma in ka dubi rayuwar manzon Allah, ya fi jin daɗin rayuwa kafin ya zama annabi akan lokacin bayan ya zama annabi. Ya yi aure a shekara 25 da wata mai arziki, sunanta Khadija, Allah ya mata rahama. Kuma rayuwansa bayan ya zama annabi ya zama cikin turjiya. To da dun kuɗi ne, da ya tsara yadda rayuwarsa zai fi daɗi bayan annabta, kamar yadda muke gani a yanzu, wasu su ce su annabawa ne, su ce wannan, su ce wannan. Ƙarin bayani, akwai hadisi sahihi da ma wani hadisin wanda Annawawi ya ruwaito a Riyadus Salihin, hadisi na 492. Ɗaya daga cikin matansa Aisha, Allah ya mata rahama, ta ce akwai lokutan da ya zama ba a kunna wuta a cikin wannan gida tsawon wata ɗaya ko biyu. Abin nufi ba a girka abinci a wata ɗaya ko kuma wata biyu. Saboda haka mukan rayu ne kawai akan dabino da ruwa, a wasu lokutan madara daga kyautar makwabta. Akwai yanayi na samun dama da bayanai a Alkur'ani. Ya yi rayuwa ne a sauƙaƙe duk da yana da ƙarfin mulki kuma shugaba da zai iya yin rayuwa cikin jin daɗi a duk ƙasar Larabawa. Wannan shine dalilin akwai lokacin da daga cikin matansa suka tuntuɓe shi, suka ce masa, meye dalilin da muke irin wannan rayuwa, kuma muna da daman yin rayuwa mai daɗi? Nan take aka turo da wahayi daga gurin Ubangiji a Suran Ahzab shafi na 33 aya na 229, yanda Allah ya ce, ya kai manzon Allah, ka gaya wa mabiyanka, ka gaya wa matanka, in sun fi son rayuwar duniyan nan da kuma ƙyalƙyalin cikinta, zai bar su da ra'ayinsu, su ji daɗin duniyan nan kuma su samu sakamako mai kyau. Amma in har kun damu da rayuwar lahira, ranar kiyama za a ba ku sakamakonku in an tashe ku. Abin nufi matan sun yi yunƙuri, me zai sa mu yi rayuwar wahala bayan za mu iya yin aƙalla rayuwa mai daɗi? Nan take aka yi wahayi. Matan suka roƙi manzon Allah akan a nema musu gafara. Abin nufi sun zaɓi rayuwar lahira. Ƙarin bayani a hadisin Riyadus Salihin, hadisi na 465466, yadda Bilal yardan Allah ya tabbata gare shi yake cewa duk lokacin da manzon Allah ya karɓi wani sadaka, baya ajiyewa wa kansa ko ya ajiye don amfanin gaba, amma kuma yakan bayar ne ma talakawa. Kuma an faɗa a cikin wannan Alkur'ani a suran Baƙara shafi na 2 aya na 79.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ka je gurin wanda suke rubuta littafi da hannunsu, sannan kuma su ce wannan littafi daga gurin Ubangiji yake, su yi amfani da shi don su samu amfanin duniya. Ka je gurin masu rubutu da hannunsu domin su samu biyan bukatunsu.
Yanzu ka yi tunanin in manzon Allah ƙarya yake yi cewa wannan littafin daga Allah yake, alhali shi ya rubuta littafin, akwai yiwuwan dole wataran asirinsa ya tonu, kuma da ya aibanta kansa a littafinsa cewan ka je gurin masu rubuta littafi da hannunsu sannan su ce daga Ubangiji ne. In shi ya rubuta kuma ya ce littafin daga Allah yake, da ba za a faɗi wannan ayan Alkur'ani ba. Wasu za su iya cewa wataƙila ya dangana Kur'ani ma Allah ne, alhali shi ya rubuta saboda ya samu sanuwa, matsayi, ɗaukaka da kuma mulki. Kamar yadda Michael Ishaq ya rubuta a littafinsa Mutane 100 da suka fi kowa ƙarfin mallakan zukatan mutane a duniya. Kuma ya yi bincike duk mutanen duniya tun daga Annabi Adamu har zuwa yanzu, kuma babu wani musu, ya saka manzon Allah tsira da aminci a matsayin na ɗaya, a matsayin wanda ya fi kowa ƙarfin mallakan zukatan mutane a tarihin duniya. To kaga in mulki yake so, ba sai ya ce Kur'ani daga Allah yake ba, da a ce shi ya rubuta. Kuma Michael Richard ya ba da dalilansa akan me yasa ya ba da na ɗaya, na biyu, na uku da sauransu. Kuma a ƙarshen labarinsa ya ce, saboda rashin bambanci a duk zagayawan da saƙon yake yi a tsakanin al'umma da kuma kaɗaitakarsa a cikin mutane. Saƙon ba saɓani, hakan ya ba shi daman zama na ɗaya a mallakan zukatan mutane. Manzon Allah tsira da aminci Allah, da sanuwa yake so, karɓuwa, ƙarfi ko shugabanci, yana da basira, yana da cancanta, ba sai ya yi ƙaryan cewa wai Kur'ani daga Allah yake ba, yana da dukkan dama. Kuma in ka yi tunani da kyau, duk mutumin da yake son mulki, sanuwa, shugabanci, isa, matsayi, za ka ga yana buƙatan abinci mai kyau, tufafi mai tsada, abubuwan alfahari da kuma gidajen alfarma, masu gadi da sauransu. Amma in ka lura da rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah, shi yake gyara kayan shi, ya ɗinka takalmansa, ya nemi hakkinsa, kuma shi yake yin ayyukan gidansa gaba ɗaya. Yana iya zama a ƙasa, in kuma zai tafi kasuwa, baya da mai gadi ko da guda ɗaya. Shi misali ne na sauƙi da kuma kyautatawa. Kuma duk wanda ya gayyace shi, ko da talaka ne, yakan amsa gayyatarsa, kuma duk abin da ka bashi yakan ci. Kuma saboda hakan, kai har ma makiyansa sukan yaba shi. Kuma an faɗa a Alkur'ani a Suratul Tauba, shafi na 9, aya na 61, kai yana sauraron kowa. Makiyansa suna bakin ciki, wannan wani irin mutum ne, yakan saurari kowa da kowa, har da talakawa. Kuma akwai lokuta da dama da ya faru a tarihi a cikin rayuwarsa. A kuma hadisi, an taɓa turo masa wani wakili na Larabawa daga kafiran Larabawa, sunansa Huduba. Ya zo gurin manzon Allah ya ce masa, wai za mu baka dukkan dukiyar Larabawa, ka zama mai arzikin ƙasar Larabawa. Za mu baka shugabancin garin nan, ka zamo sarkinmu. Abin da kawai muke buƙata shine ka daina wannan wa'azin wai Allah ɗaya ne. Da manzon Allah shugabanci yake so, da yana son sarauta, da ya amince musu. Ga ƙarin wasu bayanai. Akwai lokacin da su kafiran Larabawa suka faɗa wa kawun shi Abu Talib, a gaya masa ya bar yaɗa wannan saƙo akan yin imani da kaɗaitakan Ubangiji. Sai ya amsa wa kawunsa da cewa ko da za su saka rana a hannuna na dama, wata a hannuna na hagu, ba zan tsaida ida saƙon Allah ba, ba zan taɓa barin yaɗa saƙon ba har ranar da zan mutu, ko abin da Allah ya umarta. Akwai lokacin da ɗansa Ibrahim Ya rasu, sai abin ya zo daidai da haɗuwar rana da wata. Sai mutane suka fara cewa wannan alama ne daga wurin Allah. Rana tana jaje, wani ya mutu, ɗan annabi, tsira da amincin Allah. Nan take annabi ya ba su amsa, sai ya ce, da rana da wata alamomi ne daga gurin Ubangiji, ba sa zazzaɓi don haifuwan wani ko kuma mutuwan wani. Da yana son sanuwa da ɗaukaka ne, kaga da ya samu dama ya ce musu haka ne, saboda ɗana ya mutu, har sama ma tana mun jaje, amma bai yi haka ba saboda mutum ne mai gaskiya. Wasu masu kushe Kur'ani suna cewa manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya dangana Kur'ani da Allah madaukakin sarki ne saboda yana son ya haɗa kan Larabawa. Ana ce ma hakan ƙagaggen taswiran haɗin kan Larabawa. Kuma wannan faɗi ne na maƙiya da masu hasadan addini. Ba aya ko guda ɗaya a cikin Alkur'ani wanda ya magana a ware a taƙaice akan haɗin kan Larabawa. Ba aya ko ɗaya a taƙaice a ware kawai wai akan haɗin kan Larabawa.